Ranan muna addu'an yamma.
Ki faɗa kuma mama, kin ce kin iya.
Na iya tunawa a lokacin da baba ya tuba, ko da shike ba zan iya tunawa sosai ba. Addu'an yamma, da yamma an taru on Sunday. Shi kuma ranan mama ne ta yi wa'azi. Lokacin baba yana aiki da BWAC, BWAC ne ko me kuke kiran? Lokacin baba bai san Yesu ba. Ya dai, to, haka dai za mu faɗa. To a ranan ne baba ya tashi ya tuba, da kuka sosai mai zafi baba ya tuba. Da ya tuba, sai kakana ta ce mishi, "Duk abin da ka yi, Ubangiji ya riga ya yafe ka, domin Ubangiji ya nuna mini kai tun ban san ka ba." Baba ya yi mamaki, sai ta ce mishi, "To, akwai waɗansu abubuwa da suke tattare da kai na duniya?" Baba ya ce, "Eh." Baba ya je ya kawo. Ta ce, "Domin ga ruya da bature mai magani ya bani akan baba, a kanka. Ka je ka kawo." Baba ya je ya kawo su layu, su guraye, su menene a ciki, har akwai wanda yana da idon mutum a cikin abin da baba ya kawo. Ma kakana ita ta sa wuta ta ƙone bisa ga yadda bature ya gaya mata cewa ke za ki yi kuma zai zama ɗanki. Kuma gaskiya baba ya riƙe wannan alkawali. Ya riƙe mama uwarshi ce cikin Almasihu. Domin kafin baba ya tashi a Jos zuwa wa'azi a waje, sai ya zo ɗakin mama, ta sa mishi hannu a kai, ta yi mishi addu'a. Yana haka haka, sai akwai ranan da ta kira shi lokacin ƙarfinta ya soma kasawa. Ina zaune. Abin da yakan ɓata mun rai idan na tuna wannan, da na recording hiran da suka yi da kakana, da na recording, amma ban yi ba. Amma na iya tuna da abin da zan iya tunawa. Ta gaya mishi, ta ce, "Paul, Ubangiji ya zaɓe ka, kai ɗana ne, na haife ka a cikin Ruhu. Aikin da Ubangiji ya bani tun ina ƙarama, na bar maka. Ƙwarin addu'an da Ubangiji ya bani, na bar maka, amma za ka sha wahala. Domin ni ma na sha wahala. To na bar maka wannan aiki da za ka ci gaba da shi." Ta sa hannu a kan shi, ta albarkace shi, ta ce, "Ka fita duk inda za ka tafi, mutum ba zai kashe ka ba, sai dai kwananka ya ƙare." Abin mamaki, har ta gaya mishi cewa kafin Ubangiji ya ɗauke ka, za ka yi ciwo mai tsanani, za ka yi ciwo sosai kamar yadda ni nake kwance yanzu. Lokacin mama ba ƙarfi, tana kwance ne, tana gaya mishi, ta ce, "Za ka yi ciwo sosai wanda za a tsammani ma za ka mutu a lokacin. Ba za ka mutu ba. Cikin wannan ciwo dai ba za ka tashi ba. A cikin wannan ciwo Ubangiji zai ɗauke ka. Kuma yadda ni aka bani ruya a kanka, kai Paul za ka ba da ruya a kan Plateau. Abin da zai faru, ina nan a zaune a kan gado." Domin lokacin da kakana ta tsufa ba ƙarfi, na bar gidan mijina da yardan shi, na zo na zauna domin in lura da ita.
A gabanki ya kai wannan?
Sosai. Mama ta gaya mishi cewa ruyan da Ubangiji ya bani a kanka, kai za ka ba da ruya a kan Plateau. Abin da zai faru, wanda yake da kunne zai ji, wanda kuma bai da kunne, kada ka damu. A lokacin za su ce, "Ina Paul?" Lokacin Paul ka kama kafan Yesu, ya hau sama. Kuma haka ya faru, domin baba ya ba da ruya a kan Plateau sosai har ya kawo ga tafiyan shi. A taƙaice dai a bar shi haka. Don ina wannan magana, zuciya na ba daɗi, domin ina son ta sosai, ina ƙaunar kakana. A hannunta na girma. Na gode.
Na gode.
Mun gode. Thank you.
You are welcome. Na gode.
Akwai wani part da ɗazu kina faɗi sai yarinyar nan ta interfering.
Okay.
I think it was right around the point that.